Wasu malamai masu neman shahara da masu neman ɗaukaka, sai mutum ya je karɓi wuridin aljanu. Akwai wani littafi na nan, Gayatul Hakim, shi na tsafi ne dama. Akwai Sihir Haruta wa Maruta, akwai Kun Fa Yakunu fi ma Kana wa Yakunu, akwai irin Shamsu Ma'ariful Kubra, wanda aka ce shine mafi hatsarin littafi a bayan ƙasa, Shamsu Ma'ariful Kubra. Kuma wani ba malike ne shi, amma kuma shine mafi hatsarin littafi a duniya. Littafi ne na tsafi. Shi kansa an ce da yi shi daga baya yayi nadama, saboda tafan tsafin da suka bata duk yayi reference da su. Ya har hada tsafi malam, yadda ake hada tsafi. To ɗayan taɓa ganin littafin na a duniya, Shamsu Ma'ariful Kubra, sai dai gan shi a social, a internet. Shamsu Ma'ariful Kubra, kai dab, wannan littafin hatsari ne. Tsafi ne zalla, yadda za ka yi tsafin, ba yadda za a yi maka tsafi, a yadda kai za ka shirya tsafin. Ga mahaɗin, dama tsafi mahaɗi ne ai, a haɗa da kaza da kaza da kaza da kaza, a karanta kaza a kai, a saka a guri kaza, a haɗa da fatar kaza da kafar kaza da kan kaza, a haɗa a je a yi a guri, a sa a guri kaza. Na kisan kai ne, na haukatarwa ne, na neman kuɗi ne, na jalabi ne, na dafa'i ne, na wane ne, na wane ne, ga su nan kala kala. Kowane aljani ga yadda yake, musamman Gayatul Hakim zai kawo ya ce wannan aljanin sunansa kaza, shi wannan aljanin yana sarrafa kaza da kaza da kaza. In kana son ku yi alaka da shi, ka nemi ganye kaza kaza kaza, ka je ka kona. In ka kona kai, hayaki zai bayyana. Da ya ji warin hayakin wannan zai shigo ɗakin ka, zai zo maka, ko ya faɗo gunduwa gunduwa, ko ya faɗo gaba ɗaya. Sai ce na ga kana ta kira na haka mun hayaki, kai mun kai calling ɗina, to na zo, me ya faru, me kake so? Eh, ni gaskiya ɗaukaka nake so, duk garin nan ba a san ni ba, kuma ya kamata kowa ya sani, amma gashi ba a san ni ba, nake son ni suna ne, farin jini. Ce to ba matsala, amma za ka bar imani ko? A to dama imani ya neme shi da duk wannan. To shikenan, yanzu zan gwada ka tukunna, je ka ka kashe uwarka, ko ka je ka kwanta da yarka dan tabbatar da gaske kake, ko ka je ka samu jariri ka filla kansa, ka zuba min jinin a kwalba dan tabbatar baka da imani, ko ka raba Qur'ani bi ka tattaka rabi da rabi don ka tabbatar min cewa ka fita musuluncin da gaske. To haka zai baka kuɗin? Ko ka je kai tsirara a guri kaza, ko ka je ka kashe mutum ka ciro min zuciyarsa, kai za ka yanka shi da kanka, a nemo maka yaro mai faɗin kai, mai tsawon kai, mai tsawonsa mita ka zai za ga wasu masu ɗaukan yaran suka wasu ta duba da kyau, saboda suna neman wanda aka siffanta musu, mai katon kai ko mai kusumbi da aka ɗauko shi a zo da shi. Ka ina na raji'un duniya. Kai, wani ya ce mulki yake so, ya ce ba matsala, mulki eh ba matsala, me kake so? Gwamna nake so in zama a garin nan, amma mu takwas ne yan takara, ina son da'awar gazargo ya zama ni kadai zan tsaya kuma in ci zaɓe. Ce ba problem. A je a samo ɗan adam iri kaza, mata guda kaza, a kashe su, a ciro zuciyoyinsu. Na samu kuraye masu cizo, masu fada, a je a kashe su, a je ƙofar shigowa garin duka a rami, a daidai ka a bubbinne su, duk wata fitina ta kwanta. A je kabari guda kaza, a bubbuto ne kabarin, a yanyanko kaza a cikin kabarin, a kuma buɗe gawaki iri kaza, a buɗe bakin gawar, a saka wannan abin, a kama bakin a ɗaure, a kamo kaza akuya, a sa mata wannan layin a baki, a samu basilla da zare a ɗaura bakin, a ɗaura bakin akuya kuma a yanka ta, ba ma son mu ji kukanta ne, sai an ɗinke bakinta da zare da allura, ko a sa ruwan gam a toshe bakin, sai kuma a yanka ta kada kuka. Haɗin kaza da kaza, ce an gama. Akwai dama yan koran waɗannan zai ce to ai ba kai ba ma waɗancan sun yi ka da kai za yi, sai su ɗauki ranka. Ai kawai mai ai istighfari, a biya su je su yi umara su ga Allah mun tuba. Eh to aje ayi ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Ka san mu da yake ana yi mana tambayoyi na sirri ga waɗanda wasu suka tuba, wasu an sa su sun yi, wasu da su aka yi, wasu ma su suka yi. Shi yasa wani abun ma ba zai faɗi ba. Abubuwan barnar da ake mana da neman kuɗi ko da neman mulki ko da neman ɗaukaka. Wani a ce je ta luwaɗi ya kama so 100, kuma daban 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 daban. Wani a ce yayi da mata, wani a ce da maza, wani a ce da samari, wani a ce yayi da yara. Akwai wanda ɗansa fa ɗan shekara 2 fa yaron ya yi fa ya je lalata yaron duwawu. Uwa tana ga yaro sai kashi ya dinga fita baya tsayawa. Ta zo ta kai shi asibiti, aka ce wannan yaron haka aka haife shi, ta ce a, suka ce to an lalata shi. Ta.
Ta kira mai aikin da ta zo ta sa ta a ɗaki, ta ce mata, wallahi sai na yanka ki da wuƙa ba ki gaya min in na tafi aiki me ake faruwa ba. Ta ce gaskiya babansa ne yake ɗaukarsa, yana dawowa da kin fita aiki awa ɗaya sai ya dawo, shi ya ɗauki yaron, ya karɓi yaron hannuna, ya shiga ɗaki, ina jin kukan yaron. Ha? Wallahi ai da mutumin nan ya zo, wato kamar in tashi in ɗauke in shaƙe makoshinsa. Kai ai ba kyau. Yasa wato aƙidar na riƙe ta da kyau wallahi. Karantar da mutane tauhidi, su san cewa ba wani mai bayarwa sai Allah, ba wani mai kwacewa sai Allah. Duk irin tsafe-tsafen ka, kuma mafi yawan masu tsafin Allah ya sa ba sa ci, ko sun cin baya dorewa, sai kaga wani bala'i ya faɗa musu na EFCC ko na ICPC ko na ciwo ko na rashin lafiya ko barkewar rigima a tsakaninsu. Sai kaga duk an gama tsafe-tsafen, sai kaga Allah ya nuna Allah ta kasa ya lalata abu. Boka ya ce an gama, kuma Allah ya ce ba a gama ba, ba ma fara ba, ba ma zai yi ba. Boka ya ce ba zai yi ba, kuma Allah ya sa ya yi. Amma saboda imani ya tafi, zuciya ta makance, sai a je a yi ta yi. To shi yasa ya ce to kaga waɗannan su ba abota musu ba. A haula iyyakum qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minuna. Kaga mafi yawan su, inji mala'iku, Allah ya kaito mana mala'iku sun ce mafi yawan mutane sun yi imani da aljanu. Mace tana neman farin jini, tana neman mallakan mijinta, shi ake zuwa yi. Shi yasa duk da zaka auri mace malam, ka auri mai tauhidi, komai muninta, komai muninta. Kaga mace ba ta da tauhidi, wallahi baka da tabbas akan ruwan da kake sha, abincin da kake ci, ruwan wanka da ake dora ma, shayin da ake maka, soban da ake, har jinin al'ada sai ta zuba ma a sobo. In dai an ce za ta mallake ka, sai a ce ki ɗebi jinin al'ada ki zuba masa a sobo, ki sa sukari sosai ki ba shi sha. Ba abin da ba za a yi ba. Kai ta shan abubuwa, kai mutum ya ta ciwo, ya ta ciwo, ya rasa dalili. Duk matsafa ne suka ba da sa'a. Wata ta je wajen bokan ya ce sai ya kwanta da ita. Hajiya da mijinki da komai, ki je katon banza ya kwanta da ki. Eh, kazami. Ya ce wanda wannan ruwan mani zai haɗa miki asirin da zaki ta maka tsarki malam, kana shan ruwan tsarki. Shi sa ba tauhidi malam, kakka duba wani kyan mace ko asalinta ko kuɗinta ko karatunta ko iliminta. In dai ba tauhidi ka ƙyale ta kawai. Wannan dini zatu din din da annabi, to a nan ake aure, zatu din ɗin nan kakka tsallake din ɗin nan. Za ga da mata suka zo, mai Allah ya ce musu? Idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina. Kaka daga kafa ukun nan, kaka daga kafa akan mai mushrika, kaka daga kafa akan mazinaciya, kaka daga kafa akan farauniya. Dan ba abin da yake zubar da kima mace irin aka tai sata. A halaye ba abin da ya fi sata muni. Don duk kirkinka da an ce kai sata ya zube, duk mutuncinka da an ce kai sata ya zube. Saboda haka a halaye ba abin da ke lalata halin mutum ya lalace barawo ne. Sannan kuma ana zina an gurɓata nasaba, ƴaƴan da kake baka san wanne ne naka wanne ne ba naka ba. In ana shirka kuma an bata da Allah, gidan da ake shirka me zai shigo na alheri? Shi yasa Allah ya ce sun suka wannan ala Allah yushrikna billahi shay'an. Sai da annabi ya tara mata ya ce kun ji Allah ya ce ba za ku yi shirka ba, suka ce eh. Ba za ku yi sata ba, suka ce ba za ku yi zina ba, za ku ƙirƙiro ɗan da ba naku ba ku jingina, suka ce eh. Ya ce to fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah, kai musu mubaya, duk da haka sai ka nema musu gafara Allah. Zaka auri mace ka duba ukun nan, ba ta shirka, ba ta zina, ba ta sata. In ta shigo tana yi ka sallame ta kawai. In ta shigo tana yi kawai ka sallame ta, ba wani abin da zai gyaru, kawai ka sallame ta. In dai ka sai dai zuwa ta ce maka to da ina yi na tuba, amma in kai ka kama ta tana yi to kawai ka sallame ta.
Za a sake sabon salo ne a ɓoye.
Yawwa, sabon salo. Yanzu wani fa matarsa ya tura umara fa, tura ta umara saboda kirkin sa ya tura ta ta je ta umara. Amma da ya zo yana duba ɗakin ta malam, in kaga abin da ya ɗebo ya kawo min ofis, da wani kan wani ciluko, akwai wani tsuntsu mai dogon bakin nan, shi ma an samu busasshen sa, busasshen kansa, an zuba wasu layu a ciki da wasu takardu da wasu. Ni da shi muka zauna, yana na cikin iPad ɗin nan na, ni da shi muka zauna muka dinga kwankwance takardun, muka dinga kwankwancewa.
Ina yankawa da reza, ina bismillah, ina yanka a gani. Duk muka yanka zaren, muka fitar da layi ne musu faca-faca. Ni da shi muna zaune, muka sassa safa hannu, muka nace to kaga dishirin ta da ya ce sake ta, nace a'a, haka sake, bari ta dawo. In ta dawo ka ce mata za mu je gurin malam. Kamar yadda jakar ka je ka aje jakar, ka ɗauke ta ka aje ta a gurin. In ta zo za ta nemi jakarta. Wataƙila ma yanzu zuwa umaran sai ta gaya bokan cewa an yi nasara ya biya umara. Za ta ɗauka shi ma yana cikin magungunan da suka ci ka. Duk abin da kai fa za ta yi magani ne. In ko ba kai ba magani bai ci ba, sai a je a sake kai kuɗi. In kai kuma kai kuɗi, magani ya ci. Shi boka ba asara. Ana fara ce in ba abu mai nasara bai ce a ƙara, an yi nasara ce a sake dobe. Eh, shi sa kawai aka ce kawai sahabbai uku kashe da an kama mutum ce wannan ba zai gyaru ba, kawai a kashe shi. Qala ala afala tara ila ibadatihimul jinna, baka ga yadda ake bauta aljanu bane? A sa musu suna iskokai fa su ne, mutanen ɓoye su ne, ruhanai su ne, fatalwa su ne, dodanni su ne, malam alhaji su ne, barahaza ya fulani mai kokuna, duk su ne, duk su ne ake musu waɗannan sunayen na barazana. Aljana sun buka, aljana yar kaza, aljana yar kaza, duk suna. A yanzu ma waya sun fara waya saboda su ma sun waye. Eh, sai abu goma waya a ce alhaji alhaji aljani wane yana kira. Ko wani anan Gombe wata shekara da aka kira shi aka firgita ya zo ya same ni ya kasa bacci. Takar makalla wala aljanu su ke aljanu da MTN ko da zai sai da MTN. Na ce to ba ni layin. Suka kira ka yanzu sun ce masa ya je wani guri kaza yi kaza, ya firgita sosai. Sun ce masa a wannan dutsen nan naku na bayan gari, daga nan suka yi mitin wai aka ga duk garin nan ba mai kirkin sa, aka zaɓe shi, za a ƙara masa wani abu ya je ya sadaka da kaza da kaza. Ce ba ni layin, ne ta kira aka ki ɗauka, ne ta kira aka ki ɗauka. Da dama su suke so su kira ka. Eh, an sa nan ba ta a turuku za ga suna na.
Ya kai kara na.
Na ce to yanzu abin da za a yi, ka ba su lokaci su kira ka, sai ka zo ka suna kira ka haɗa ni da su. To ina jin tunda na kira kira ɗin nan sai suka fahimci kai abin fa kamar ya tashi. Daga nan suka yi kiransa, shi kuma ya ta kiran su, ta kiran suka yi gawa. Ƙarshe kawai aka ce switch off, an kashe layi. Kai, ina lina raji. Yace to kaga fatasirul ibadatu ila annaha ta'a, sai ibada ta koma da'a. Wa sa'alta anil islam, fal islam al ikhlas. To ana fassara musulunci da ikhlasi, shine yin komai dan Allah. Allah al Ibrahima aslim, ka miƙa wuya. Ya qulu akhlis, yana nufin ka tsarkake komai gare ni. Wa aslama wajahu lillahi, ya qulu man akhzala dinahu lillahi, wanda ya tsarkake addininsa ga Allah. Wa tasalu anil ikhlas, kai tambaya kuma akan me ikhlasi. Fal ikhlasu an yukhlisa al abdu dinahu wa amalahu lillahi, mutum ya tsaftace ya tsarkake addininsa da aikinsa ga Allah kawai. Fala yura'i bi amalihi ahadan, kakkai aiki dan ka nuna wa wani, to shi me zai maka wani ya ganin. Wa yakunu zalika fi sabilil haqqi kulli, kuma ya zamo a tafarkin gaskiya dukansa. Fa zalikal ikhlasu, wa yakunu zalika fi sabilil haqqi kulluhu, ko wa yakunu zalika kulluhu fi sabilil haqqi kenan, zai kasance duk a tafarkin gaskiya ne. Kulluhu din taukidi ne na zalika. Fa zalikal ikhlas, wannan shine ikhlas. Kun ga a taƙaice shafi bi kacal an warware matsaloli masu tarin yawa. To shi yasa tafanda na aqida ba wani yawa gare su. Iya matsalar da aka tambaye ka ita zaka bada amsa. Sa'alta an kaza, sa'alta an kaza, tambayoyi ne dukansu guda nawa ne? Guda huɗu, biyar, shida. Matsaloli shida ne, amma an warware matsaloli masu yawa cikin hikima da wannan abu. To Allah ya samu dace. Alaikum salam.
Barakallahu fiik.